Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Kankana Uwar Ruwa, littafi
na 14.
Bismillahirrahmanirrahim. Ko isha ba a yi ba, sai ga Janan ta fito kwas-kwas ta nufi hanyar ɗakin Adamu, cikin wata shegiyar bum short da mannannen riga, ta gyara gashinta so walƙiya yake yi. Tana tafe tana taunan cingom, tana shafa wayarta. Tana daf da hayewa staircase ɗin, sai ga Hasinat ta runtumo da gudu ta sha gabanta. "Dakata, dakata, ina zaki?" Cikin rashin damuwa ta ce, "Ɗakin mijina." "Mijinki?" Ta tambaye ta game da ƙanƙance ido. Ba ta yi yunƙurin ba ta amsa ba, sai ma tauna chewing ɗin da ta ci gaba da yi. Malamansu, ai jiya ke kika shiga, don haka yau rana na ne. Ba zai yiwu ki ringa shiga a farko ke kin je kin danƙari maganin mata ki kwashe duk kuzarinsa, mu ki bar mu ba komai. Haka jiya kika yi mana, sai dai aka wani ce in ci cucumber. Gurr ta ji maganar ta na shigar ta, da sauri ta sauke muryarta. "Ke dakata, wait, wait, kina nufin jiya ke ma cucumber ya baki bai yi komai da ke ba? Zan maki ƙarya ne?" Su ta ɗanyi alamun jikinta ya yi sanyi. "Ok, to bara mu shiga tare." "Ba fa zai yiwu ba." "Ok," ta faɗa ta juya sashenta tana kisime kisime. Duk abin da yake faruwa a idon Yusra gaba ɗaya mamakin su ya ishe ta. Ta yaya za su taru suna faɗa akan wannan abar? Ba class ba komai. Har su rinƙa fallasa sirrin junansu. Kenan dukkansu dai cucumber ya raba masu. Lallai matsalar babba ce. Janan har ta kwanta ta ji wani abu na cizon ta ta cikin wando. Zumbur ta miƙe don ji ta yi ba za ta iya jurewa ba. Yana tsaye a gaban dressing mirror yana ƙoƙarin contacting wani abokinsa a waya. Kamar ɗaga sama ya yi ya ji an rungume sa ta baya, an maƙalƙale shi ana shafa masa boobs ta baya, ana ƙoƙarin cafko masa kayan aikinsa ta gaba. "Kai kai, waye waye? Inna lillahi, na shiga uku." Da wani irin murya kamar na 'yan shaye-shaye tsabagen sha'awa ta ce, "Sweet, it's me." Salati ya zabga, ya matuƙar razana. "Menene haka? Na girman Allah ka bar ni in sha. Sha kawai zan tsotse maka shi. Zan saka ka kai coming, za ka ga yadda ruwan madara zai ringa tsurtuwa." Zaro ido ya yi kamar tana ganinsa, kuma a lokaci guda yana kokawa da hannunta da ta cafke masa al'amuransa. Tana murzawa kamar iloka. "Wai ta ƙarfi za ki yi min? Janan, ƙalau kike kuwa? A fyaɗe shi zan maka." Sai magana tana wani irin lumshe ido, tana tauna leɓe, tana jan iska a bakinta. Haka tana magana game da fuske wandonsa, sai ga zabgegen buransa tana lilo. Da gudu ya sunkuya ya bi wandon ƙasa kamar wanda aka sunce ma zani a kasuwa. Ita kam cika shi ta yi game da ƙwalla ihu. "Ah, gindi gindi, wallahi gindinka babba ce. Na gaishe da mamallakin jarumin gindi." Ta taso tana ƙoƙarin shafo masa gashin mara, da sauri ya maida wandon yana salati. "Wallahi wallahi ba ta aiki, duk girman banza ne. Ba ta aiki. A shiga mu gani, zo in baka durina za ta yi ne. Ni ne za ka raina ma wayo? Wannan abun kamar tushen rake, ga kauri ga tsayi." Maraicewa ya yi kamar zai kuka, bai san sanda ya sa gwiwarsa a ƙasa ba. "Don Allah ki rufa min asiri Janan, ba zan iya ba. Ki rabu da ni, ko me kike so zan baki. Ina baku kuɗi ko bana baku?" Jikinta ya yi sanyi ya yi jin ya ambaci kuɗi. A shagwaɓe ta ɗaga masa kai, sai dai zuciyarta na mata wasu waswasi. Dolo ta aura ko me? Ji yanda ya mata kneeling yana roƙonta kar a yi sex, anya da lafiya kuwa? Wannan ba lafiya ba. Jikinsa har yana rawa ya je gaban drawer ya ɗebo mata mints biyar na dubu dubu ya ce, "Gashi, kuma na sa a kawo ma kowaccen ku driver mai kai ta unguwa, saboda gobe Yusra za ta fara exams, tana buƙatar driver. Na san kuma za ku buƙata a nan gaba ko don zuwa kasuwa." Tuni Janan ta gigice ta rarumo sa ta rungume sa tana tsallen murna. "Thank you so so much." Ta dinga kissing ɗin shi ko ta ina, shi kuma yana zizzillewa. "Ni ka gama min komai tunda ka bani kuɗi. Ka san fa ina son kuɗi." Ta masa magana tana tsatstsare sa da ido. Hannunta na kewaye a ƙugunsa, shi ma ya riƙe hannayenta katamau. "Wallahi na sani." Maraice murya ta yi. Ta bani kuɗi ka ji? Ko in ta yin maka kuka. Ta masa magana a shagwaɓe kamar za ta yi kukan. Ji yayi tana neman hassala masa kasala. Ji yayi yana so ya kusance ta. Ji yayi yana feeling belonging. "Sorry, zan dinga baki kuɗi. Promise?" Jinjina mata kai yayi yana ƙyaƙyafta ido. "Yes, na yi alƙawari."
Cika shi ta yi, ta yi waje tana masa waving bye bye bayan ta cakumi dukiyanta ta haure ɗakinsu. "This is medicine for you," Yusra ta faɗa tana jujjuya masa tea ɗin da aka yi da Islamic herbs. Lumshe ido ya yi kamar zai kuka. "Ba na so, honey, please, sorry." Ɗaura fuska ya yi, "Yusra, na gaya miki halin da nake ciki, idan ke ma a matse kike kina buƙatar ɗa namiji." Katse shi ta yi da sauri ba tare da ta jira ta ji mai zai ce ba. "Ka san abin da ake cewa love at first sight? To haka ne. Na so ka a kallon farko ne, daga baya ya dinga melting yana assimilating a kowane sassa na jikina. Ban jin ina son ka don in bar ka. Ban jin ina son ka don na kasa ko samun ka ba. Na so ka ne so mara algus. I love you to pieces, baby." Ta yi raurau da ido. Ji take kamar ta yi kuka ko zai fahimci irin sonsa da take a ransa. Kamo kafaɗanta ya yi ya ɗan rungume ta kaɗan, bai magana ba, yana ɗan shafa gefen hannunta ya amsa cup ɗin maganin ya yi bismillah ya fara sipping a hankali yana ci gaba da shafa mata hannu ta sigar rarrashi. Bai aune ba sai dai ya ɗire mata cinya. Walai ta yi masa da ido cikin sigar jin daɗi, ta ɗan riƙe cup ɗin tana masa wani kallo wanda bata san menene ba, shi ma irin kallon yake mata. "Allah ya baka lafiya, my boss." "Amin, na gode." Zame jikinta ta yi a hankali za ta sauka ta tafi. Ɗan riƙe mata hannu ya yi sosai yake son intimacy ɗinta, amma ba zai iya nuna zalamar son kasancewa da ita a sarari ba. Adamu akwai kunya da zurfin ciki, don haka tana waigawa ta kalle shi ta ɗan ɗaga masa gira da alamun tambayan ko yana buƙatar wani abu. Girgiza mata kai yayi, "Za ki iya tafiya." Tom, ka ce Allah ya min albarka. "Allah ya miki albarka." Kama gemunsa ta yi ta ɗan ja. "Amin, sir." Adamu yana falonsa na ƙasa ya sa a kira masa dukkansu. Dama zuwa yanzu uwar gida ta daina fitowa tsakar gida, kuma ko sun je sashenta ba ta buɗe musu. Don haka su ukun ya tara a falonsa na ƙasa. Yana zaune a kan kujera, gefensa wani muscularist man ne mummurɗe a sunkuyar da kansa ƙasa kamar na Allah. Ɗan murmushi a fuskan Adamu yake gabatar musu da shi a matsayin direban Yusra. Yusra da sauri ta ɗago ta kalle shi, ta gan shi wani muccika da shi ko ina ya tattale kamar ɗan dambe. Da sauri ta waro ido, "Ni dan Allah in ba za ka damu ba na yafe, zan riƙa hawa keke napep ma har in samu lokaci in koyi motan da kaina." Yanda ta yi maganar bakinta na rawa ya sa shi ɗan murmushi, lallai ta tsorata. Janan da tun da ta gan shi ta ji maɗigan durinta yana harbawa fim fim. Ta amshe, "Ni in ba ki son sa, ni wallahi ina son sa." Ta yi magana tana wani irin jujjuyawa a kan kujera, tana matse cinyoyinta, tana turo ƙirjinta gaba, ta riƙe leɓɓanta na ƙasa ƙam tana tsotsa. Tana jan wani irin numfashi tana fitar da iska a bakinta. Gaba ɗaya ta birkice ta fice daga hayyacinta. Adamu ya kasa fahimtar me ta gani ko me ya sauya ta, don haka bai ja magana tsayi ba ya ce, "Ok, ke Yusra zan sa a nemo miki wani, ke kuma Hasinat naki na hanya." Murmushi yake Hasinat ta yi don ita ma dai ta firgita da ganin wannan basamudan a gidansu. "Kai kuma je ka ɗan jira mu a waje, in ta fito za ka ƙare maka bayanin abin da za ka ringa mata." Cak ya miƙe yana tafiya a tattale kamar sabon ɗan kaciya yana jan wandonsa da ya zazzago irin na 'yan iska. Idon Janan ƙyar a kansa har sai da ya fice sannan ta ja dogon ajiyar zuciya ta dawo da hankalinta cikin ɗakin. Amma a ranta ba ƙaramin yabon halittarsa take ba. Duk ta matsu a gama abin da za a tattauna ta samu keɓewa da shi. Har falo Janan ta shiga da shi tana ta fama rawar jiki. Tana ta faman rawar jiki. Ta je ta ɗauko masa wannan ta ajiye, ta ɗauko masa wancan, shi ma sai ƙiƙƙifta ido yake don ya gama gani me take so. "Na gode Hajiya, kina da kirki." "Ba komai kyakkyawa." Ja sunan kyakkyawan dogo ido yayi da sauri ya kalle ta game da ɗaga mata gira alamun ni ɗin. Buɗe baki ta yi kaɗan ta saki numfashi a kakkafe sa da ido. Ta koma ta ɗan yi relaxing a kujera tana karkaɗa ƙafa. "Yes, kana da kyau. Ka ga ingarma, ina ma a ce wannan suran mallaki na ne da na shana." Lumshe ido yayi ya buɗe. "Ai Hajiya, tunda oga ya ɗauke ni aiki kuma ya ce a ƙarƙashin ki nake, to da Hashimu da komai nasa duk naki ne." Tasowa ta yi daga kan kujera ta take ta hankaɗe sa kan dogon kujeran da yake ta wani ja sunansa. "Hashim har da nan?" Ta nuna masa hantsar wandonsa. Wani tsawo ya ji har yatsunsa. "Kina so ne?"
Na yaba da jarumtarka tun a ganin farko, ka gama da zuciyata, kana fita ɗakin na ji ka fice da natsuwata. Yanda jikinka yake hakan nan na san buranka za ta zama ƙaƙƙarfa, murɗaɗɗiyar doguwa kuma jaruma. Dariya ya fashe da ita bai ce komai ba. Idan ba zan yi laifi ba, ina neman alfarma a bani in ganta. Ba musu ya kamo hannunta ya ɗaura akan zip ɗin wandonsa. Hannunta ta sa tana shafawa romantically har ta dulmiya hannunta a cikin wandon. Wani ihu ta saki. "Ah! Wayyo mamana! Ga banana!"